Mahmud Saleh, labarinmu na gaba shine na yunkurin da jam'iyyar APC take yi wurin tabbatar da an baiwa shugaban majalisar dattawa Ahmed Lawal kujerar tsayawa takarar dan majalisar dattawa daga jihar Yobe, bayan da wata kotu a babbar kotun tarayya ta amince cewar wanda ya lashe zaɓen nan shine Bashir Sharif Machina, wanda kuma an daɗe ana gwagwagwa a ɓangaren shari'a, kuma aka gabatar da bayanai masu ƙarfin gaske da sababbin dokoki na zaɓe na Najeriya da suka haramta mutum ya tsaya takara a wurare biyu a lokaci ɗaya ko kuma a zubin zaɓe iri ɗaya. Yanzu mun ga an ce Justice Monica Dangban ita ce ta jagoranci alƙalai uku gurin sauraron ɗaukaka ƙarar da jam'iyyar APC ta yi a madadin Sanata Ahmed Lawan, wanda aka ce da farko ya mace ya haƙura ya yi tawakkali cewa an kada shi, amma sai gashi kuma an sake dawowa da wannan ƙarar, kuma har an ɗaukaka ƙarar, har an yi bayanai a kotun ɗaukaka ƙara, har ma kwanan nan ana sa ran kowane lokaci daga yanzu za a ba da sakamakon wannan ɗaukaka ƙarar. Me kake jin sakamakonta zai iya haifarwa a Najeriya, ko dai an baiwa Lawal ɗin ko kuma an hana shi?
To, na farko, shari'a a Najeriya, amma ko ina, ba ma Najeriya kaɗai ba, ba ka sha mata alwashi, ba ka mata harsashen wani ɗa za ta haifa, mace ko wani namiji, duk ba ka yi wa shari'a haka. Wato rikicin Ahmed Lawal ya samo asalinsa a sanadiyar takararsa na neman shugaban ƙasa a jam'iyyar APC, kuma a lokaci guda yana ƙoƙarin takarar ɗan majalisar dattijai a jiharsa ta Yobe ta Arewa. To, a ƙa'ida, kamar yadda ka ce, doka bata lamunce ba mutum ɗaya a zaɓe ɗaya ya nemi kujeru biyu lokaci ɗaya.
Wannan sabon zubin tsarin zaɓe na siyasa na ƙa'idojin dokar zaɓe ko?
Eh, a wannan dokar zaɓe da shugaban ƙasa ya sa hannu, doka ta hana yin haka ɗin. Don haka Ahmed Lawal da ya ga bai ci zaɓen shugaban ƙasa ba, sai ya dawo da baya, ce ainihin ina son kujera ta Yobe ta Arewa, zan tsaya. Aka zo ya tsaya, aka ce shi ya ci. A Bashir Machina, wanda suka yi takara da shi, sai shigar da ƙara babban kotun tarayya da ke Damaturu. Mai shari'a Fadimatu Aminu sai ta zartar cewa a'a, ba Ahmed Lawal ba ne ya ci zaɓen nan, Bashir Machina shi ya ci zaɓen nan. Sanata Ahmed Lawal da farko ya ce ya dangana, amma jam'iyyarsa ta ce atatan mu ba mu dangana ba, za mu ɗaukaka ƙara sai mun ga abin da ya tura ya buzo naɗi. Don haka suka kai babban kotun ɗaukaka ƙara na tarayya da ke nan Abuja. An gama bayanai, kowace fuska ta ba da bayani. Fuskar Ahmed Lawal da APC sun gabatar da hujjojinsu, fuskar Bashir Machina sun gabatar da hujjojinsu. Don haka juma'an nan da ta wuce kowa ya gama ba da nasa hujjoji. Yanzu ana jiran mai shari'a Monica Dongban ta zartar da hukunci nan da 'yan kwanaki kaɗan, inda za ta nuna ko Ahmed Lawal ɗin ne ya ci ko kuma Bashir Machina ne ya ci. To, wannan yanzu ba za mu iya harsashe ba mu ce ga yadda za ta kaya, amma dai za mu jira mu ga lokaci zai tabbatar mana da wa aka ba wannan shari'a.
Amma a hankalce, Nasiru Gwangwazo, in an yi hawa biyu na shari'a ya karkace wani gefe ɗaya, aka ce ga wanda ya nasara bisa ga fahimtar waɗannan alƙalan, 'yan ƙasa kuma tun san da aka yi waɗannan hukunce-hukuncen ba wanda ya yi tir da Allah wajen cewa ba ya adalci ba, saboda an fahimci cewa dokoki ko sababbin dokokin zaɓe su ne suka haramta a yi irin wannan takarar na hawa biyu a lokaci guda. Shin idan alal misali aka ƙi a baiwa wato Bashir Sharif Machina tabbacin cewa kotunan baya da suka shari'a shine ainihin ɗan takarar jam'iyyar APC na majalisar dattawa a jihar Yobe, me kake jin 'yan ƙasa za su ɗauka ko ake zaton an yi da har za a canza waɗannan alƙaluma na alƙalanci ko na shari'a?
To, abubuwan da nake kallon abubuwan nan, wato siga ce guda biyu. Akwai fuskar shari'a, doka, akwai kuma fuskar siyasa. A yanayin abin da muka gani a zahirancen, aka kalle shi a siga ta doka, Sanata Ahmed Lawan ya yi ƙasa.
Kuma al'amarin yana nema ya taɓa ƙimarsa saboda doka ga abubuwan da ta faɗa. INEC sai ta bayyana cewa ita wanda ta sa idanu a kan gudanar da zaɓen fitar da gwaninsa shine Bashir Machina, kuma shine ya ci. Amma sannan a lokaci guda kuma da aka kai ƙara kotu, jam'iyya na cewa ita ba shi ba ne. Da aka kai ƙara kotu, kotun farko ta yanke hukuncin cewa shi dai Bashir Machina nan da INEC ta faɗa shi ne. To duk waɗannan abubuwa ne wanda in kana maganar doka a haka suke. Amma in ka kalli a ɓangaren abin da ya shafi siyasa, wato sau da yawa 'yan siyasa, manyan 'yan siyasa da suka gawurta, sukan yi wato wani irin tsarurruka waɗanda tun farko, kamar yadda ake faɗa, akwai wato yarjejeniya da aka cimma ta sirri tsakanin Bashir Machina da Ahmed Lawan cewa zan tafi takarar shugaban ƙasa, amma idan ban samu ba zan da in karɓi kujerata. Waɗannan bayanai ne waɗanda ba a san su ba a fili a zahiri. To amma yawa ai ya faru, mun ga yadda aka yi a 2015.
Ana dai zargi cewa aka yi irin haka, amma babu tabbas cewa an yi irin haka.
A tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, ya tsaya takarar shugaban ƙasa da shugaba Muhammadu Buhari, da ya faɗi ya dawo, wanda ya ci takarar sanata ya janye masa, ya tafi ya yi takarar sanatan kuma ya ci.
Amma wannan karo doka ta hana a yi irin haka ko?
Sannan a wannan karan, to a wannan karan ma ya faru, mun ga Tambuwal ya je ya gwamnan jihar Sokoto kenan, ya je ya yi takarar shugaban ƙasa, ya dawo, wanda ya tsaya takarar sanata ya janye masa ya ci gaba. Haka kuma a Bauchi ma ya faru, ya je takarar gwamna Bala Muhammad ya je takarar shugaban ƙasa, da ya faɗi bai ci ba, ya dawo, wanda ya tsaya takarar sanata ya janye masa. Wato abu ne wanda ake yin sa ana tsara shi ne a tsakaninsu tun kafin a je. Kuma yawanci suna dasa mutumin da kamar suka amince masa ne don su ci gaba da in ma ba su samu wancan dama ba lalle su sai sun sa. Wato abin da hakan yake gwada shi ne yana gwada wato irin mayata da nacin 'yan siyasa na su dole ne sai sun ci gaba da mulki ko ta halin kaka.
Kwakwa.
To amma shi Sanata Lawan sai rashin sa'a, kamar yadda ake faɗa, gwamnan jihar a ƙarƙashin ƙasa bai tare da shi, wato Mai Mala Buni. Saboda haka duk da aka je aka yi wancan tsare-tsaren na ƙarƙashin ƙasa, ya tafi ya je takarar shugaban ƙasa, yana dawowa sai aka rufe wannan ƙofar, aka ce a mu ba za mu yi irin wannan abin da zubar da mutunci ba. Kawai aka yi amfani da wannan. Saboda haka shi a siyasance Sanata Ahmed Lawan da jam'iyyar APC suna ji a ransu cewa an ci amanarsu a siyasance. Su kuma Bashir Machina da ɓangarensa suna jin a dokance za a zalunce su, cewa sai ya janye dole, domin doka ce ta sai ka ga dama ka janye don kanka ka rubuta. In ko da faɗa kai in baka rubuta a INEC cewa ma ka janye ba. Kamar misali zan baka, a Kano a kwana-kwanan nan mun ga yadda jam'iyyar NNPP ta tsaida Sanata Ibrahim Shekarau takarar sanata, ya fita daga cikin jam'iyyar ya koma PDP. Amma a hakan da ya koma PDP an ci gaba da barinsa a matsayin ɗan takarar sanatar jam'iyyar, saboda shi bai ɗau biro da takarda ya rubuta INEC ba shi ba ne. Sai bayan daga baya da aka gano cewa in fa aka ci gaba da tafiya aka har yanzu shine ɗan takara a siga ta doka. Da haka shi yasa ita kuma NNPCP sai ta je ta bi wato ka'idoji da tsare-tsaren da ya kamata a bi a tabbatar. Wato dai ma'ana shi wannan abin gaba ɗaya in ka kalle shi akwai siyasa akwai doka, kuma zan haka shi sa yake da wahalar warwarewa.
Mun gaji wannan babban ƙalubale ne ga ɓangaren shari'a na Najeriya. Kamar da Nasiru Gwangwazo yake hasashe, duk inda shari'a nan ta karkata sai an yi tsegumi. Amma inda za a yi tsegumi idan aka ce Bashir Machina wanda bai janye takarar nan ba, wanda hukumar zaɓe ta Najeriya ta tabbatar cewa shi ta san ya ci zaɓe, shi take da a rajista ta cewa shi ya ci zaɓe, a wayi gari a ce an canza abin nan ko?
Wato ai babu wani rudani, Faruku, ne a gani na a wannan lamari. Na ɗaya dai, kamar yadda malamai suka faɗi, abu ne wanda aka saba da shi. Bana an samu mutane huɗu da suka yi irin wannan, gononi uku da shi shugaban majalisar dattijai sun fito sun yi takarar shugaban ƙasa kuma sun koma mukujerinsu da sauransu. Duk irin wannan abin da ya sa bai da rudani shine kafin a tafi akan zauna ne a yi tsari.
In za mu kai wani, ni zan sai maka fam ka hito ka yi takara, amma in na je ban samu ba zan dawo sai ka abin nan mafi yawa Eh, ka jaye in hau.
Ka sauka in hau. In ya janye sai a yi wani zaɓe na burum-burum domin a fitar da yawa.
Madalla. To mafi yawan ma in aka yi irin wannan tsakani, wannan tsari tsakanin mutum da mutum, ai ba a ma tafiya sai ya rubuta takarda cewa ya jayan. Shi wanda zai bashi kuɗi a sayi fam ɗin ya riƙe takardar, sannan a bashi kuɗi ya sayi fam ya kuma tsaya, kuma a yi tsaye a ga cewa shi dai an ka tsaye ko da bai cancanta ba, dama ba son aka yi takarar ba. To idan aka yi haka aka tsaye da shi, sai wannan ya je ya takarar shi, in ya dawo bai ci ba, ya dawo dama yana da takardar wancan ya rubuta a rubuce cewa ya jaye, sai a je a kai ma hukumar zaɓe, sai ta zo ta shirya sabon share fage, sai shikenan sai wanga da ake son ya ci sai ya ci. Duk wannan tsari ne da kissa ta 'yan siyasa saboda zalama da haɗama da cikin da suke da shi. Kuma kamata ya yi su kansu masu zaɓe, duk ɗan siyasar da aka ga yana irin wannan, to kamata ya talaka su san cewa yana da zalama, yana da haɗama, kuma ba don talaka ake yi ba, ya kamata a taro a yi tawaye a ƙi zaɓen shi. To kuma Faruku, sai mu dawo ga shi Ahmad Lawal. Shi Ahmad Lawal duk irin wannan abun da ya kamata a yi na tsari tsakanin wanda za a tsaisuwa da shi da ke son ya je can cirani ya dawo, in bai samu ba ya dawo ya riƙa kujera. To ina ganin bai yi irin wannan ba, domin da ya tsaya ya yi wannan tsari, Macina yana da takardar Macina rubuce cewa ya jaye, kaga in ya dawo miƙawa ɗaya za shi, shi kenan a dawo a yi shi. To amma abin da ake ƙara a kotu shine Ahmad Lawal bai tsaya share fage ba, kuma dokar siyasa bata ba kowa dama ya takara ba sai ya yi zaɓen share fage. To shi bai taɓa yin zaɓen share fage ba. Idan kuma mutum ya tsaya ya ce ya yi zaɓen share fage, to dole sai an samu shaida ga hukumar zaɓe, domin ba a share fage sai hukumar zaɓe ta zo ta shaida. To hukumar zaɓe ta ce bata shaidi Ahmad Lawal ya yi share fage ba. Macina ta san ya yi share fage, kuma sunan mace na gare ta, saboda haka ta buga sunan mace da cikin waɗanda suka ci. Amma Ahmad Lawal da ya ga baya da gaskiya sai ya ce to ya haƙura, saboda ya san kes ne ba mai kyau ba ne. To amma abin mamaki, sai gashi yanzu ana son a yi ƙarfin hali ɓarawo da sallama. Hukumar ita jama'iyyar APC ta ce tabbas Ahmad Lawal take so ya yi takara. Kaga abin da ake zargi shine naira ta canza hannu kenan. To idan ta ce Ahmad Lawal take son ya takara, kuma ta ɗauki magana ga ta ɗaukaka ƙara kotu, ɗaukar duman magaji da nishi ta yi. To idan da a ce yanzu an je kotun kenan, abin da masu sharhi ke kallo shine za a je kotu domin a ƙara nuna ma Bashir Macina ƙarfi, domin a nuna ma Bashir Macina cewa Ahmad Lawal fa shine na uku cikin mukaman Najeriya, don haka shina da ƙarfin da zai taka kuma a tafi a haka ya yanka ko babu gaba. Ko kuma a'a, hukumar APC ita ce jama'iyyar APC ita ce jama'iyya mai mulki a ƙasa, don haka tana da ƙarfin da za ta sa alƙalai ta tursasa su a karkata shari'a a yi mata wadda take so. Domin idan ba haka ba, ba yadda za a yi Ahmad Lawal ya ce da hwari ya ga uwar bari ya ce ya dangana, amma daga baya kuma a ji cewa an ɗaukaka ƙara. Ko kuma kila ba mamaki irin na shugaba Buhari ne a shekarar 2011 da ya yi takara aka kada shi, ya je kotu, kotun farko ta ƙara kada shi, ya ce to shi ba zai ɗaukaka ƙara ba. Sai gashi sai aka ga yana zuwa kotu, da aka tambaye shi, ya haka ka ce ba za ka ɗaukaka ƙara ba? Sai ya ce ai jama'iyyarsa ce ta CPC ita ta ɗaukaka ƙara. To kuma an ɗaukaka ƙara ne ba a yi nasara ba. To inda bambanci yake shine CPC ga wannan lokaci tana adawa ne, yanzu kuma ita APC ce yanzu mai mulki, ita ke so ta yi wannan ƙarhin mukan da ake zargin za a yi ma Bashir Macina.
Wato kafin ka karkare, akwai wata magana da muka yi da wani lauya, sai yake gaya min cewa shi a wannan badakalar ta rikicin Ahmed Lawan da Macina, yana ganin cewa ko da bayan zaɓe, wato APC ba ta ma da ɗan takara a wannan yankin gaba ɗaya. Domin idan PDP ta kai ƙara ko kuma a wanda ya na biyu a zaɓen, sa'a ce APC za ta yi na ɗaya ta ci zaɓen. To duk wanda ya na biyu in ya kai ƙara zai amfani da cewa jam'iyyar APC a hukumance Bata ba da sunan Macina a matsayin ɗan takara a wannan yankin ba. Shi kuma Ahmed Lawan da ta ba da sunansa, an rufe ma an gama, kuma babu shaida da ta nuna cewa shi ya yi wato takarar fidda gwani wanda INEC ta iya shaida cewa an yi wannan takarar. Saboda haka a ƙarshen al'amari bayan wato shari'un bayan zaɓe za su iya gwada cewa gaba ɗaya ma APC ba ta da ɗan takara a wannan yankin.